Saurare, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin nan na Ina Kwana. Shirin da ke zuwa muku daga shahararren tashar na taku mai farin jini na Dimokuraɗiyya TV. Shirin Ina Kwana dai shiri ne da kan tattauna muhimman batutuwa da suka shafi rayuwarmu na yau da kullum. Wani lokaci yakan tsallaka ƙetare domin ji muku ababen ban mamaki, ba al'ajabi da kuma ban tausayi a sassan duniya baki ɗaya. Sunana Zainab Idris, ni ce zan jagorance ku a cikin wannan shirin. Tare da ni akwai wani bawan Allah mai fashin baki akan al'amuran da ya shafi rayuwarmu na yau da kullum mai suna
Ridwan Ahmad Talat.
To Malam Ridwan, barkanka da shigowa zauren Ina Kwana.
Na gode.
Ya gida, ya aiki, ya hanya? Dan na san takanas ka zo, to muna godiya.
Masha Allah.
To kafin mu tsunduma tsunduma a cikin shirin, bari mu amsa wannan saƙon. To madalla, barkamu da dawowa. To Malam Ridwan, da yake dai shirin mukan tattauna al'amuran da suka shafi abubuwan da suka shafi rayuwarmu na yau da kullum. To wannan ɗin shi ma kusan shine jigon rayuwarmu, kamar aka ce aure. To duba da yanayin abubuwan da suke faruwa a gidajen aure, kusan in ce rashin tarbiyya ya riga yayi yawa yanzu a gidajen aure. Ya kake ganin lamarin?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ba'da, assalamu alaikum. Gaskiya na ji daɗi sosai da aka taɓo shi wannan maudu'i. Wato za mu iya kiran shi a taƙaice kamar tarbiyya a gidan aure.
Wannan haka yake.
Well, idan muka kalli maudu'in za mu ce yana da ɗan faɗi. Za mu kalle shi ta fuska uku. Alal misali, na farko za mu fara kallon tarbiyya na yara su kan kansu, wato 'ya'ya da aka haifa. And then na biyu za mu kalla tarbiyyan ita kanta matan gida, wato macen da ake aure wadda take zaune da yaran kenan. Sannan sai shi kanshi jigon gabaki ɗaya, shi kanshi mai gidan wani irin tarbiyya gare.
Wannan gaskiya Haka.
To idan har kin bani dama sai in ɗauka ɗaya bayan ɗaya.
Eh, wannan ba damuwa ai.
Domin in ɗan fara bayani Based on fahimta na.
Eh, haka ne, sai a riƙa yin su saboda lokaci. Haka yake.
To a Bature ke cewa "Charity begins at home." A Hausance wato tarbiyya tana farawa daga gida.
Wannan haka yake. Haka.
Wannan shine gaskiya, kuma shi ya sa za mu tattauna akan wannan mai fashin baƙi kamar yadda kika faɗa. Yaro ko yarinya a gida dole suna tafiya ne, suna tasowa bisa tarbiyya da irin ainihin wato horo na abin da iyayensu suka koya musu.
Wannan gaskiya ne.
Sun koya masu su yi tsafta, yana cikin tarbiyya. Sun koya masu su riƙa gaida manyansu, suna girmama na gaba, yana cikin tarbiyya. Sun koya masu su je makaranta, yana cikin tarbiyya.
Wannan haka yake.
Sun koya masu mu'amala na rayuwa, yana cikin tarbiyya. So duk lokacin da aka ce yaro ya samu moral upbringing, ma'ana wato ya samu wani kulawa na musamman daga iyayensa, za ku samu ya taso yana kula da duk irin waɗannan al'amuran.
Wannan haka yake.
Ba za a same shi cikin masu shaye-shaye ba, ba za a same shi cikin waɗanda suke masu sara suka ba, ba za a same shi cikin waɗanda suke irin addaban al'umma ba.
Haka.
Saboda mene? Ya samu tarbiyya tun a gida, an nuna mashi ga abin da ya kamata ya yi da abin da bai kamata ya yi ba.
Haka.
Domin shi yaro dole sai kana kwaɓa, kana nuna mashi ga abin da ya kamata ka yi.
Saboda akan nuna musu idan ka yi abu kaza ga abin da zai faru da kai.
Sa sabiyan, thank you very much. So dole sai an kula da irin waɗannan al'amuran gaskiya a tarbiyyan yara. And above all, ita tarbiyyan tana da root, wato mafari. Mafarinta ita ce ilimi.
Rassa kenan.
Eh, mafarin dai ba rassan ba. Mafarin shine ilimi. Wato idan aka ilmantar da yaro, shi ilimi a cikin shi akwai abubuwa da dama wanda tarbiyyan ya ƙunshi waɗannan da abubuwan da aka faɗo a ciki. Shi yasa za ki ga ko a da mu'amala ne, idan ka ga ainihin wato ana mu'amala da mai ilimi da mara ilimi, Malama Zainab, za ki samu akwai bambanci ƙwarai.
Akwai bambanci. Wannan gaskiya ne.
So wannan ilimin tana koyar da tarbiyya mai tarin yawa, kuma za ta yi guiding yaro akan ya fahimci menene ya kamata ya yi, menene bai kamata ya yi ba. Abin yana da faɗi saboda lokaci, wannan ta fannin yara kenan.
Haka.
A dunƙule domin ba a buɗe shi.
Za ka iya buɗe.
Yauwa eh. To bari idan muka zo a fannin kuma shi tarbiyya irin ta ita matan gida.
Haka.
Zan ba da shi a dunƙule ne, in mun zo ƙila ko kin tambaya sai a ɗan ƙara buɗe shi. Kamar tarbiyya irin ta ita matan gida, wato shi ya sanya ake cewa akwai mar'atus saliha.
Wannan gaskiya ne.
A Larabci akan ce akwai mar'atus saliha. Ita mar'atus saliha siffofinta suna da yawa, ba a kanta za mu yi magana ba, ballantana mu yi magana. Amma a taƙaice abin da ake nufi da mar'atus saliha wato mace ta gari.
Wannan gaskiya ne.
Mace ta gari Wata mata ce wadda take na farko dai ta samu tarbiyya a gidansu irin dai wannan da muka yi magana na yara na farko.
Haka.
Wato ta san mutuncin mutane, ta iya girmama su, ta iya riƙe mijinta, sannan kuma ta iya riƙe duka ma'amalolin da ya kamata ta riƙe a cikin gidan aure.
Mu'amala.
Zan ba da misali. Lokacin da aka ce mutum ya sama mace ta gari, wallahi ina tabbatar miki da cewa za ki samu natsuwan shi, walwalan shi da jin daɗin shi ya ma bambanta ko da ko bayi da kuɗi. Because ita yake tare da ita, za ta iya ba shi farin ciki a kowane lokaci, za kuma ta iya ba shi akasin haka in aka samu saɓani. So duk lokacin da aka ce yau ta san wannan maigidana ne, alal misali bari in yi haƙuri da kalmomina, kar dai in sa wannan, wannan maigida ne, haƙƙin shi yana kanta, ƙila haƙƙinta yana kan shi shi ma. Kun ga duka both side kowa zai ba juna kulawa. To akwai buƙatar na farko dai girmamawa. Akwai wata waƙa ta wani mashahurin malami a zamanin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, ana ce masa Umarul Qais. Ya yi wata waƙe cikin Larabci, bari in fassara daidai iyawa na Hausa. Yake cewa wato soyayyan junanku ba ta kasancewa tabbatacciya kuma tsaftatacciya face kuna masu fahimtar juna. Maudu'in a nan shine ana son a fito da wannan kalmar na fahimtar juna. Idan aka ce an zauna tsakanin namiji da na mace babu wannan kalmar ta fahimtar juna, to soyayya ba ta inganci. So many times wani lokaci mutum zai iya abu ba tare da ya yi shi da manufa ba. Ƙila yanda ya yi shi daban, yadda ita kuma za ta fahimce shi daban. So amma in ta yi haƙuri ta sa fahimtar kuma sai ta fahimci abin ba haka yake ba. Za ta tsaya ta fahimce shi kaza, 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 kaza. Wata rana an kawo ƙara faɗin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Wata mata take cewa maigidanta baya kyautata mata, baya bata.
To kafin mu je ga nan bari mu je.
To insha Allah.
To masu kallo, kada ku manta kuna tare da shahararren tashar taku mai farin jini na Dimokuraɗiyya TV. A cikin shirin nan na Ina Kwana. Kafin nan bari mu je mu ɗan hutun taƙaitaccen lokaci. To muna jin ka.
Yauwa, kamar yadda nake faɗa, ta kawo ƙarar mijinta cewa baya ba ta ci, baya ba ta sha, baya suturtar da ita da sauran haƙƙoƙi nata wanda baya cika.
Ka. Haka.
Sai Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ki yi haƙuri. Sai ya umarci Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu. Dama shi Abubakar Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu shi mai bayarwa gaba ɗaya ne. Ba a taɓa mutum wanda yake mahalukin da baya da rowa irin Sayyidina Abubakar ba. Shi idan ka zo abin da ma zai ci zai ɗauka gabaki ɗaya ya baka. Yakan ce to abin Allahn da ya bashi yana da yaƙinin zai ƙara masa.
Haka.
To kuma cikin hukuncin Ubangiji sai Allah ya ƙara wadata masa. So a taƙaice sai Manzon Allah ya ce ta yi haƙuri, ta ƙara dawowa ya ce ta yi haƙuri, ya ƙara ba ta, ta ƙara dawowa ya ƙara cewa ta yi haƙuri, ya ba ta. So a ƙarshe sai Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam sai ya ce to a kira wannan bawan Allah. Da aka zo faɗin Manzon Allah, to kai bawan Allah, wannan baiwar Allah tana ta faman kawo ƙaranka, ba ka kula da ita, ba ka kaza, ba ka kaza, ba ka kaza. Sai kawai ya fara hawaye. Ce ya Rasulullahi Sallallahu Alaihi Wasallam, nakan kwana in wuni ban ci ba. Duk abin da na samu su nake kawo, nakan yi kwana 3 ina azumi saboda dai kawai su su samu abin da za su sa a bakin salati. Ƙila ko ɗan dabino ne ko ɗan nono da yake wannan lokaci shi suka fi amfani da shi, za su yi amfani da shi kenan. Sai aka tausaya masa aka ce to kaga kuskurenka a nan shine ba ka yin mata bayani ta fahimce ka. Na ƙara shigo da wancan kalmar dai na fahimta.
Haka yake, na fahimta gaskiya.
So da a ce ya zaunar da ita ya ba ta haƙuri, ya gaya mata ki yi haƙuri, halin yau ne kaza kaza, wataƙila ta fahimce shi kuma ta tausaya masa.
Cewa ga halin da ake ciki wannan kaza da kaza, wannan gaskiya ne.
So saƙon fahimta kenan.
Haka yake.
Therefore, tarbiyyar mata a yau, I'm sorry to say, ya zamto sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Because mata yanzu sun zamto masu 'yanci a gidajen aure. Ko da a ce mace tana da ladabi da biyayya, provided that irin ta ɗan waye ko ta ɗan yi karatu ko tana ɗan wani aiki ko wani abu makamancin haka, sai shaiɗan ya fara shiga zuciyarta. Sai ta fara ganin a to ai ni yanzu ma ni a authority ni a ƙashin gashin kaina nake. Well, a musulunci wannan haramun ne.
Baka ganin su mazajen su suke haifar da haka?
Zan zo wurinsu, zan zo wurinsu. Ai kin san mun ce mu ɗauka bit by bit. So wannan a musulunci haramun ne. Mace duk iyakan kuɗinta, duk iyakan ƙasaitanta, duk iyakan kyanta, ko me take takama da shi, an ce aljannarta yana ƙarƙashin mijinta.
Yana ƙafan mijinta.
So kin ga idan har aljannarta yana ƙarƙashin mijinta, yadda za ta yi mai magana ya kamata ya zamto daban. Cikin ladabi da biyayya da kulawa.
Gaskiya.
Yadda za ta mu'amalance shi ya kamata ya zamto daban cikin ladabi da kulawa.
Haka.
Haka yadda za ta ba shi haƙƙi irin na aure. Abubuwan da yawa. So duk lokacin da aka ce ke kina ƙarƙashin miji, to ki ƙoƙari ki duk abin da za ki faranta masa rai da zai ji daɗi ya ce ke kina da tarbiyya.
Gaskiya.
Wal mala'iku sukan tsine ma matan da take ɗaga muryanta akan namijinta. Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaskiya.
A wannan zamanin yanzu namiji yana ma mace faɗa ne ma macen tana mayar mashi da muryanta ya ninka nashi.
Gaskiya.
Wanda baya cikin tarbiyya. Ko yaya ne ya mata ba daidai ba, so samu ta bi shi sau da ƙafa ƙila ya danne mata wani abu, ita ce to bari in gaya mashi cikin sassauƙan lafazi. Alal misali, a cikin tarbiyya irin ta aure, ba a halasta mace ko an ce dole sai ta yi wanki ko ta yi guga ko ta yi girki ba ma. Duka ba halas ba ne. Amma saboda maslahan wancan aljannan da aka ce tana nema. Ko?
Shi ne aka kawo wannan.
Ai Allah ne subhanahu wa ta'ala da kanshi ya faɗa cikin Alƙur'ani mai girma, hal jaza'u ihsan illa al-ihsan.
Illar ya samu wannan haka yake.
Eh, manzo Allah ne ake tambaya ya rasu shin akwai wani sakamako na kyautata in ba kyautatawa? Babu wani sakamako a duniya na kyautatawa idan ba kyautatawa ba. So sai ta yi amfani da wannan ayan da kuma ijma'in malamai wajen kyautata masa.
Gaskiya.
In ta yi wannan shine abin da Hausawa suke kira riban ƙafa.
Wannan haka yake.
Ba dole ba ne, amma in ta yi an so. So saboda haka mata akwai buƙatar su ƙoƙari a gidajen aure wajen kulawa da mazajensu, wajen ba su haƙƙinsu yadda ya kamata, and above all tsaftar jiki, muhalli da na sutura.
Da na tufa. Haka yake.
Domin a nan wurin ana samun gagarumar matsala. Wata ba ta iya shafa hoda ta ɗan sa gazal sai in za ta je unguwa.
To.
Wanda kuma wannan abu yana matuƙar kawo saɓani a wuraren aure da yawa. Wata ba ta iya sa kaya da za ta iya cewa ace sexy dress, za ta iya impressing ta, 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 ta ja hankalin mijinta.
Ta ja hankalin maigidanta. Eh.
Ba za ta iya ba ita wai saboda Bahaushiya ce ko kuma tana jin kunya. Wata ba ta iya mai da hankali ta iya girkin da za a ce an ce the only way to a man's heart is through his stomach.
Haka haka yake gaskiya.
Ko haka Bature ya ce hanyar da za ka fi kama mijinka shine ta cikin shi.
Shi ne wannan gaskiya.
Kai mai girki mai daɗi ya ce Hajiya Zainab kin iya wannan girki. Misali nake yi. To sai a ce bata iya girki ba, bata iya tsafta ba, bata iya magana ba. Malama Zainab, ai akwai matsala. Kin ga suna cikin tarbiyyar da ya kamata a ce an lura da su kuma an ba su kulawa na musamman domin dai a sama.
Ai duka da duk ka yi waɗannan jawabai gabaki ɗaya Malam Ridwan.
Na'am.
Kamar yadda kake faɗin cewa wasu mata suna ganin cewa suna da ‘yanci.
Mm. Mm.
A duba da yanayin rayuwar da muke ciki a yanzu, kusan zan ce wasu daga ciki har da laifin mazajen saboda su suke ba da kuɗi.
Mm. Zan zo kansu kamar yadda na faɗa ɗazu. Shi ne tarbiyya na ukun ai.
Wannan haka haka yake.
Zan zo kansu.
Kuma sannan kamar yadda ka ce wata bata iya shafa
Mm. Ko dan dai Malama Zainab tana mace ce take neman taimun.
ba, wannan ba haka ba ne. Kamar yadda ka ce wata macen ba za ta shafa powder ba sai in za ta fita ko wasu abubuwa haka.
Mm. Haka.
Na farko, kamar yadda aka ce an baka aure kana da haƙƙi, mace tana da haƙƙi a kanka kuma kana da haƙƙi a kanta.
Mm.
Akwai abubuwan da da dama ya rataya a kanka.
Mm.
Shi ita dai mace dai duk inda aka ce ta yi aure, idan ta yi kwalliya in ba mijin ta yi mawa ba wa ta yi mawa?
Gaskiya ne.
Ta yi banza.
Mm.
To kai ɗin da aka yi mawa baka mai da hankali a gida ka kalli cewa a ai ko wannan abu dan ni aka yi ba.
Ni zan zo wurinsu. Mm. Kin zo wurin tarbiyyar maza kenan.
Eh, eh, to shi ka gane duk irin wannan abubuwan ina daɗa sa mace ta koma ta dakushe.
Yanzu muna na matan ne. Mm. Mm. Mm.
Kaga wata ma gabaki ɗaya ba za ta yi ba ma gaba ɗaya.
Yanzu kin ba mu da. Mm.
Kaga akan samu wasu za su saya su yi ɗin sai za su fita, wasu kuma ba za su yi ba gaba ɗaya.
Mm. Mm. Yanzu dai mun shiga tarbiyyar maza. Dan dai na ga kin tsallake kin shiga.
Eh, ai wai ina so in duba maka in yi maka wannan ne saboda akwai kuma wanda ko kaya ne ma, akwai wanda za ka ga shi tsakanin shi da matan shi daga shekara sai shekara.
Mm. Haka. Ya salam.
Wata kuma sai in ta haihu, wata ma in ta haihu ba ta samu.
Mm. To a
In dai shekaran nan dai daga shekaran nan dai sai shekara har yaran duka. Akwai kuma wanda za ka ga shi ba ruwan shi da ya yaran shi suke, ya menene suke, shi dai kawai in ya tashi ya nashi ya tsallake, zai tsallake ya bar macen da 'ya'ya.
mm. Shi yasa ake cewa for each and everything wato has to do with advantage and disadvantage.
Eh, haka yake. Kaga mm,
Bari mu tsallaka.
Bisa umarninki, mu je ga tarbiyyar namiji ɗin, tunda na ga kin ƙosa mu shiga.
Eh, zuwa mu je ga haka. To ai na kana ta abun nan ɗin ne ya Eh, to muna tarbiyyar shi kuma ga ɗa namiji.
Bit by bit ne. To bari mu ɗauki Tarbiyyan shi kuma ɗa namiji ɗin.
Wannan haka.
Zan fara daga nawa ne sannan in zo wajen naki ɗin.
Eh, haka.
Kai namiji, wato tun a wurin ɗaura aure haƙƙin yake komawa kanka.
Gaskiya.
Domin akan ce cinta, shanta, suturanta, iliminta, wurin kwananta, lafiyanta, ga su nan dai abubuwa da dama dai.
Duka dai abubuwa ga su nan haka.
Aka ce sun tashi daga wuyan iyayenta sun dawo kanka.
Haka.
Ciki har da ma ko tarbiyya. To ka ko ga akwai ƙalubale mai yawa kuma babban aiki ne a kanka. Hasali ma kai ne ka ɗauko aikin babba.
Wannan gaskiya.
To idan baka ji tsoron Allah ba sai ka shiga wuta sanadiyan haka. Na farko akwai abin da ake kira almuwadda wa rahma. Wato tausayi a cikin soyayya wani abu ne mai matuƙar girma. Na daga cikin matsalolin da ake samu a aurace-aurace da ake yanzu. Da yawan mutane zan iya cewa kamar statistically 75% out of 100 a yanzu suna yin Cikin 100 a yanzu suna yin aure ne kawai bisa sha'awa ba soyayya ba.
Cikin ɗari.
So duk lokacin da aka ce ko ana aure bisa sha'awa ba soyayya ba, akwai matsala, babu wancan muwadda ɗin, ba wannan tausayin.
Ko kuma sukan yi ne ka a ce ba su yi ba.
Eh, akwai dai yana ciki, misali kawai na ganta ta burge ni, a'a ta iya wanka, a'a tana da wani halitta kaza kaza. A cikin ƙoƙarin ranka baka ji cewa yes you feel that irin kana son ta a ranka ba.
Dan bauta ba.
To tun daga wannan lokacin an fara samun issue. Ƙila lokacin ka aure ta saboda tana ɗan jajjayen ƙafafuwa ne, ko kuma a'a tana ɗan wani halittar da kai ka hanga, sai kuma ta je gidan sai aka ce babu wannan. Daga wannan lokacin da ta fara zamtowa tana depreciating, to kai kuma sai ka ga kawai ai ba ta ita kake ba, sai ka fara maltreating ɗinta, kana mata walaƙanci, kana mata wanda kuma haramun ne, kai kuma sai Allah ya tambaye ka akan haka. To bari mu fito da abin gwari-gwari akan shi tarbiyyan ɗa namiji. Wani namiji idan ya ji an ce wai a tarbiyyan ɗa namiji a gidan aure, sai ce ah, this sounds somehow myopic, irin asan kaman kuma namiji a ce shi ma akwai wani tarbiyya da za a kalla nashi a gidan aure bayan shi ne mai ba da tarbiyya. To akwai, a gaskiya akwai sosai, kusan ma aikin shi yafi yawa. Because shi ke da haƙƙin kula da iyalan gaba ɗaya, da ita matan da su yaran gaba ɗaya. So idan ya zamto daga kanshi an samu problem, to sauran ma duka an samu problem.
Kowa ma dai. Matsala.
Abu na farko shine dole ne mutum ya zamto reasonable and responsible, wato ya zamto, ya zan fassara shi, wanda ya iya ɗaukan nauyi da haƙƙin da Allah ya ɗaura masa. Ta yaya mutum zai iya ɗaukan nauyi da haƙƙin da Allah ya ɗaura masa? Shine kada ka je ka ɗauko 'yan mutane har ka kai ga tara iyali ba tare da ka san akwai abin da kake yi na sana'a ko aiki da za ka iya riƙe ta da shi ba. An wuce wancan zamanin da za a riƙa cewa in talauci ya ishe ka, ka je ka yi aure. Hadisi ne, amma imanin wancan mutane na wannan lokaci da na yanzu ba ɗaya ba ne.
Ba ɗaya ba ne.
So ba mamaki ƙarfin imaninsu a wancan lokacin na ƙudurtawa ransu cewa lallai Allahn ke yi, sai kuma Allahn ya ba su dama, ya ba su mafita. So a wannan zamanin dole ne sai ka yi, in ka yi waƙa sai ka yi iza ƙafa.
Wai haka.
Eh, dole ne in ka yi ƙoƙari ka samar wannan kenan. Alal misali, abu na farko dai ka zamto ka san me kake yi, kana da ɗan abin da za ka iya yi na riƙe iyalinka da nauyinsu. Ba lallai sai aikin gwamnati ba. Akwai sana'o'i da dama da za ka iya zamtowa ka yi, amma ka zauna a gida kana bacci kuma ka ce Allah ya kawo ma abincin da za ka ciyar da iyalin da ka ajiye. Baya daga cikin tarbiyya. Shine tarbiyya na farko da namiji ya kamata ya fara samu. Sai na biyu shine dole sai ya zamto mai tsoron Allah. Domin ko ke yanzu a ƙashin kanki, idan aka ce yau Allah ya ɗaura miki jagoranci, akwai shugabanni, akwai ma'ana ke shugaba ce da kike jagorantar wasu al'umma. To in baki sakaci ba sai alkibru ya hau kanki. Wato shaiɗan zai sa miki wani nau'i na girman kai da ji da kai, wanda kuma in baki yi hankali ba sai ya sa ki zalunci.
Wannan gaskiya. Girman kai haka yake.
Sai ki ga to bari ki taka kowa yadda kike so.
Maimakon ma ka yi abin da ya dace sai dai ka zo kana abu.
Babu adalci sai ki ɓata. So dole ne sai mutum ya zamto mai tsoron Allah wajen ganin cewa akwai wasu a ƙarƙashin shi da haƙƙin su ke kan shi wanda kuma ya kamata ya ba su kulawa. Abu na uku, wato Kamar kin fara taɓo shi ɗazu. Wato yanayin mu'amala da yanayin yadda namiji ke mu'amalar iyalinsa. Wannan wurin yana da faɗi. Na farko, shin yaya yake magana da ita? Kin san akwai mazan da idan aka ce wannan matansu ne a waje zaki suna magana da sanyin murya da waye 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 waye, musamman an mai ɗan 'yan mata. Kin gane Hausa?
Haka.
Amma when it comes to gida, ana zuwa gida, ke me haka?
Yana shiga gida ba,
Kaza kaza kaza. Ba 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 magana, ba magana mai taushi, authoritatively, ko irin sai ya nuna shi mai gida ne.
gyaran muryar shi kawai.
Zai kausasa murya, zai nuna shi oga ne, zai ba wani abu irin na tausasa wanda zai sa har a shi a tunanin shi wannan abin zai sa a ji tausayi, a tsoron shi. A which kuma gaskiya yana ɓata alaƙa sosai. Ana buƙatan ko babu komai zaka shigo gida na farko ma dai ka saba da shigowa da ɗan tsaraba. Dan akasarin mu maza kutare ne. A yi haƙuri a gafarce ni. Akasarin mu maza kutare ne in the sense that in ba mutum wai yayi tafiya ba ne sai ya ga wai shi.
Wani ma ko ya tafiya haka nan yake shigowa.
To, thank you. To wani sai ya ga wai shi in ba yayi tafiya ba ne, wata ma jiki wani in yayi tafiya ma ba zai shigo da shi ba.
Akwai wanda ya ce ko ƙasa mai tsarki ya je shi baya tsaraba.
Akwai matsala, akwai problem gaskiya. Yana cikin kyautatawan da ake so ka riƙa yi ma iyali. Kai ko ɗan wani abu ne ka gani wanda bai kai baka ɗauke shi a wani abu ba. Normal aya ne ka gani, mata suna son aya misali, irin a talakance dai ba zai fi ƙarfin ka ba. A ɗan wani gyaɗa ne ka gani, a ɗan wani mango, all this ba sai ka sa ma kanka kaza wani, no, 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 no.
Ba sai ka tsawaita ma kanka irin ka sai na siyo haka.
Anything da zaka ɗan kawo a ce gashi mai gida ya shigo.
Musamman ba wai a ce ina goyon baya ba, ita mace ba ta raina kyauta.
Da gaske ne, wallahi da gaske mata basa raina kyauta, ni shaidan haka ne. So idan aka ce mutum ya saba ma kanshi da irin wannan abun, yana ɗan zuwa da shi ko da ba ma yaran, za ta ji daɗi, za ta riƙa farin ciki, kai ai wane ko ya kawo min kaza na ji daɗi. So akwai wannan kyautatawa. Ka shigo gida ka mu'amalance ta da kyakkyawan lafazi yana cikin tarbiyya. Ka riƙa mata kyauta ko yaya ne yana cikin tarbiyya. Ka riƙa ɗaukan ɗawainiyan hidimominta gaba ɗaya. Misali, mata sun fi maza cin kuɗi a hidimomi. Mace tana buƙatan foda da za ta shafa. Mace tana buƙatan mai da za ta shafa, ƙila ba irin naka ne Vaseline da take shafawa ba. Mace tana buƙatan sutura da za ta yi kwalliya. Mace tana buƙatan turare da za ta sanya. Da abubuwa da dama waɗanda suke kai ba ka ma damu da su ba, amma su ya zamto masu tamkar wajibi. A'a, ƙila ɗan kayayyakin sawa ne na ciki ko na waje, whatever, all these kind of things. A ce ka san da su kuma kana sa su cikin lissafinka. Ba a ce ka bar ta kawai ita ta san ma ya take yi ba. Abu na gaba wanda yana yawan kawo problem sosai shine wajen mu'amala irin ta aure. A wajen mu'amala irin ta aure daga maza har mata ana samun problem. Lokacin da mace take ganin ita tana da girman kai da isa da ƙasaitan da ba za ta iya ma namiji wani kwarkwasa ko hila ko wani abu da zai jawo hankalinta ba. Ita tana ganin she is above that, to ba za ta burge shi ba.
Hankalin shi.
Shi kuma lokacin da ba zai iya tsayawa ya mata wasanni da dariya, ya nuna mata kulawa, ya ba ta abin da ya kamata ya ba ta na kulawa ba, to ita kuma ba za ta samu gamsuwa ba. So from there in ba a yi sa'a ba sai kiga shaiɗan ya shigo, ko shi yana neman mata ko ita tana neman maza. Wal kuma su ne suka yi rooting to that particular problem.
Wannan gaskiya.
Idan har aka ce ka san abin da matanka take so, ai musulunci ya yarda. Wurin mu'amala irin ta aure ka tambayi matanka me ma ta fi so. Kai mata, ke ma ki tambayi mijinki me ya fi so. Ko kuma a cikin experience ɗinku ku fahimta sai ku riƙa yi ma juna. Duk lokacin da, eh, duk lokacin, yauwa, eh, duk lokacin da za ku mu'amalanci juna, ku yi duk abin da za ku yi, ki duk abin da za ki faranta masa rai, ya yi duk abin da zai yi faranta mishi rai, sai ku zamto kun kashe abin da ake kira ƙawa da zai sanya wani ya kalla wata a waje ko kuma wata ta kalla wani a waje.
Dai ba ya saɓa wa addini ba. Ko har ya riƙa shi yasa sau tari wasu zaka ji ana faɗin cewa wasu matan su suke ja mazansu su fita su je su nemi mata a waje.
Mm, mm, ba su iya kwarkwasan ba.
Eh, wasu kuma mazan su suke ja ma matan su ma su fita su je nema.
Mm, mm. Eh, akwai wannan gaskiya domin kaman na ga cases da dama irin haka ɗin. Domin alal misali kamar mace, wata macen tana ganin yanzu ta zo gida a gaban mijinta ta irin ta ɗan sa short nika ko ta ɗan sa wani riga da zai ɗame ta ko wani abu makamancin haka, kamar ta yi ƙauyanci ne, ta yi irin za a ce mata 'yar iska?
Ni na ga wanda aure ya rabu a haka.
Very good. To, to kin ga kuskure ne kuma ba karuwanci ba ne.
Ya ce shi ba zai iya wannan karuwancin ba.
Malamai ma gasu nan suna ta wa'azi akan ai ki ma zama karuwa a gidanki. Har aka yi mata wata malama raja'a a kai, to ba kuma ƙarya ba ne, gaskiya ne. Aƙalla ba a ƙasara ba ki san duk hanyar da za ki bi. To misali ke mai gidanki ƙila yana son ya ga ɗamammun jiki ko kuma yana son ya ji ƙanshi ko kuma yana son ya ga kyakkyawan abu haka. Sai kuma ke ba kina da su fa.
Sai baki gyara su kin yi yadda zai gansu ba. Sai ya koma ya gansu a waje.
To amma abin da ya sa ban ja ba a wannan wurin, akwai waɗanda za ka ga kana magana da su, za ka ji suna cewa ai idan yana so ya saya, wannan bai siya min ba, ni na sai ma kaina, dole in fita waje.
Wannan kuskure ne.
Akwai kuma wanda za ka ga matan sun yi kwalliya, shi gashi a ran shi tabbas ya mishi kyau, amma ba zai yaba ba.
A'a, bai yaba ba. Shi ne kuskuren ai shi kuma.
To shi yasa sai ka ga wannan yana daɗa discouraging, kamar yana da sa matan to ko ma na yi ko ban yi ba ai aikin banza ne.
Eh, wannan kuskuren, wannan kuskure ne guda biyu da ake samu duka a ɓarayi biyu gaba ɗaya.
To me zai sa ma in yi?
Kuskure na farko shine kai idan matanka ce abin kirki ko yaya ka yaba.
Wannan gaskiya ne, saboda ana faɗin mace tana son yabo.
Idan mace tana abu ba ka yabawa, wallahi da gaske ne. In mace tana abu ba ka yabawa, to ba za ka ba ta ƙwarin gwiwa gobe ta ƙara ba. Amma in tana yi kana yaba, kai Zainab gilashin nan yayi kyau, iye can cagwaɗi, irin waɗannan abubuwan. Kaza kaza kaza. Ai ko na ji daɗi mai gida ya yaba, to bari gobe in ƙara siyowa in sa wani. Za ta ƙara ne, za ta ƙara ne. Ko kuma kin yi girki yayi daɗi amma ta yi abu ba ka yaba ba. Ita kuma kusurwan da kika yi magana nata haramun ne gaba ɗaya. Ai gabaki ɗaya adon mace ma an ce haramun ne a waje kai.
Ta bayyana shi.
Turare ma ba a yadda mace ta sa ta fita waje wani ya ji ba, ballantana ado. A musulunci akwai abubuwan da dama in ka kalla za ka gansu suna da tsauri. Saboda haka komin muzanta mijinki, komin rashin yabawan shi, akwai buƙatan ki masa hakki koya masa, wata rana zai iya koya yayi. Amma dai aikin ya fi yawa a wurin maza. A ƙarshe akwai wata tarbiyya wadda take ita ce tafi zama worst yanzu a wurin maza. Wasu daga cikinmu ba sa ba wa iyalansu irin abincin da ya kamata su ba su ko da suna da hali, amma su suna iya fita waje su ci abin da suke so.
Su je su ci wannan haka.
Wannan haramun ne, wallahi mutum zai iya shiga wuta a kai. Direct mutum zai iya shiga wuta a kai. Akwai buƙatan namiji duk abin da ka san za ka yi na kyautata ma kanka ka ninka shi akan iyalanka. Kar ka ce za ka zo gida ka kawo musu gwaiba ka fita waje ka ci kaza. Wannan haramun ne.
Baka sha
Ko kuma eh duka kar ka ce a'a kai za ka ba su wani abin da kai bai maka ba, ka fita kai ka nemi abin da kake so ka ci, ko ka dawo gida ka ce kai baka jin yunwa, ka ba su kanta kakara.
Akwai kuma wanda shi ba zai ci a wajen ba, zai ba da kanta kafiran sai ya siyo kuma abin da shi zai ya zo gida sai ya ƙara ya gyara nashi ya ci shi da daɗi.
Ya kuma zo ya zauna. Wannan azzalumi ne. In an kira shi azzalumi wannan ba a yi kuskure ba. Duk iyakan yadda za ka yi ka ba iyalinka kulawa shine daidai.
To masha Allah, Malam Ridwan, muna godiya da fatan wani lokaci za ka ba mu dama a ran lokacinka.
In sha Allah.
Masu kallo, kun dai ji yadda shirin namu ya kasance, inda Malam Ridwan ya mana bayani akan irin tarbiyyar da ya kamata mu yi a gidajen aurenmu da kuma jawo hankulan maza da mata gabaki ɗaya don ganin an zauna lafiya ba a samu wani matsala a gidajen aure. Da fatan waɗanda aka yi domin su za su ji su kuma gyara. Duka-duka a nan za mu jarin za mu shirin namu. Za ku iya samun wannan da masu ƙayatattun shirye-shiryenmu a shafukanmu na sada zumunta, Facebook, YouTube, Twitter, Instagram, Dimokuraɗiyya TV, ko kuma shafinmu na yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.ng domin tallata hajoji ko ɗaukar nauyi ko tafka muhawara. Za ku iya tafka muhawara a lambar wayan da ke kan akwatin talabijin ɗinmu. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa, sai baƙonmu na wannan rana,
Ridwan Ahmad Dalhat.
ni Zainab Idris muke cewa ina kwana.